Tawagar gwamnatin jihar Kano mai yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi da satar waya ta kama wasu mutum uku da ake zargi da sayar da muggan ƙwayoyi. Muhammad Ibrahim ya ba mu rahoton cewar an kama waɗanda ake zargi ne a wani sumame da aka kai a babban birnin jiha. Ga rahoton nasa.
Gwamnatin jihar Kano na ci gaba da ɗaukar mataki mai tsanani kan sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da kuma satar wayoyi. Tun daga farkon wannan gwamnatin, gwamnatin jihar ta ƙaddamar da wani babban shiri na yaƙar waɗannan matsalolin ta hanyar ƙirƙirar kwamitin ko-ta-kwana kan yaƙi da miyagun ƙwayoyi da ƙwacen wayoyi. A kwanan nan kwamitin ya samu gagarumin nasara, inda ya kama wasu mutum biyu da ake zargin suna satar waya da kuma wasu mutum uku da ake zargin masu fataucin ƙwayoyi ne. A lokacin da aka yi holin waɗanda ake zargin, 'yan shekaru 19 da 21 da ake zargi da satar waya da ke amfani da adaidaita sahu, Ahmad Tijjani da Aliyu Aliyu, sun bayyana yadda suke yaudarar fasinjojinsu domin sace musu wayoyi.
Mashin ne a daidaita sahu sai a ɗan yi hikima haka.
Wace irin hikima ce?
Wanda in mutum ya hau sai a yi mai canjin direction a ce ba can aka yi ba.
To ta ya kuke ɗaukan wayar?
Zarewa kawai za a yi.
A wani ɓangare kuma, Safiyanu Lawal mai shekaru 25 da wasu mutum biyu sun musanta zargin da ake yi musu na fataucin ƙwayoyi.
Wannan kayan da aka ce nawa ne, ni tsakani da Allah ban san ma inda aka same shi ba. Kawai mu dai.
Ina sha, amma a shan he in yi sati ma ban sha ba. Ina shan wiwi, ba na yin sigari.
Shugaban kwamitin, Gambo Mai Aduwa, ya ce za a gudanar da bincike mai zurfi, sannan ya tabbatar wa jama'a cewa za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban shari'a.
Mun fahimci yadda al'amarin yake sosai, kuma mun sa dakarunmu ta ko'ina lungu da saƙo da sauran al'umma na gari waɗanda suka yi niyyar su ba mu labarin abubuwan da ke faruwa. To da haka sai ka ga duk wanda muka samu mai irin wannan al'ada, mun same shi, mun kama shi ko kuma miƙa shi ga kotun da muke da su domin a zartar da hukunci a kansa.
Cikin kayan da aka gano a wajen waɗanda ake zargin sun haɗa da miyagun ƙwayoyi, ciki har da tabar wiwi da wasu kayan laifi. Muhammad Ibrahim, labaran NTA.
To a nan kuma.